Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Fadar shugaban ƙasa ta tabbatar da kuɓutar da ɗalibai 130 da aka yi garkuwa da su a makarantar St. Mary ta jihar Neja. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa FRSC ta tura ƙarin jami'anta babbar hanyar Abuja zuwa Lokoja domin sauƙaƙa cunkoson ababen hawa. Jami'an sojin Najeriya sun hallaka 'yan Boko Haram 21 a jihar Borno. Yayin da 'yan bindiga suka yi garkuwa da mutane da dama bayan hallaka mutum guda a jihar Zamfara. Hedikwatar tsaro a Najeriya ta ce za ta tsaurara matakan tsaro yayin da ake tunkarar bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Litinin 1 ga watan Rajab shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 22 ga watan Disamba shekarar 2025 miladiyya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Rahotanni na tabbatar da cewar 'yan bindiga sun sako ɗalibai 130 da aka sace daga makarantar St. Mary Catholic School da ke Papiri a jihar Neja. An kuɓutar da rukunin ƙarshe mai ɗalibai 130, lamarin da ya kai ga adadin waɗanda aka ceto zuwa 230. Jami'an ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro sun tabbatar da hakan ga manema labarai a jiya Lahadi. Wannan dai ci gaban ya kawo ƙarshen kwanaki na damuwa da tashin hankali da iyalan waɗanda abin ya shafa suka shiga, kuma suka nuna wato da kuma nuni ga gagarumar nasarar da hukumomin tsaro suka jagoranta. An ceto ɗaliban ne lokacin da 'yan bindiga suka kai hari makarantar kwanan, lamarin da ya haifar da ƙorafi a faɗin ƙasar tare da sake tayar da muhawara kan batun tsaron makarantu a Najeriya. Hukumomi sun bayyana cewar sakin dukkanin waɗanda aka sace ya biyo bayan matsin lambar jami'an tsaro da wato ba ƙaƙƙautawa da kuma haɗin gwiwa tsakanin hukumomi, yayin da ake ƙara kira ga ƙarfafa tsaro na makarantu da ɗaukar matakan da suka dace domin hana faruwar irin hakan a nan gaba. A nan kuma hukumar kiyaye afkuwar haɗura a Najeriya FRSC ta tura ƙarin jami'anta zuwa babbar hanyar Abuja zuwa Lokoja domin sauƙaƙa cunkoso da aka samu a wato tsawon kwanaki 2. Matafiya akan titin da ya haɗa da arewaci da kudancin ƙasar sun maƙale a titin har tsawon kwanaki 2 saboda rashin kyan hanya da kuma ƙarin yawan tafiye-tafiye da aka samu sakamakon hutun ƙarshen shekara. Wani daga cikin matafiyan ya ce lalacewar titin da kuma rashin haƙurin masu ababen hawa ne ya janyo toshewar hanyar. Tsaikon da ya ɗauki tsawon sa'o'i 48 ya fi tsanani a hanyar Katon Ƙarfe da yake janyo tsaiko ga matafiya. Kazalika akwai rahotanni da suka bayyana cewar wasu manyan motoci biyu ne suka faɗi inda suka toshe hanyar titin da suka ta'azzara cunkoson matafiyan. Domin tabbatar da an warware cunkoson kan titin, shugaban hukumar Shehu Muhammad ya bayar da umarnin tura ƙarin jami'ai domin tabbatar da cewar an daidaita yanayin hanyar tare da sauƙaƙa cunkoson. Kuma ya yi kira ga masu ababen hawan da matafiya da su baiwa jami'an hukumar haɗin kai wajen ganin an warware matsalar. Jami'an sojin Najeriya sun samu nasarar hallaka 'yan Boko Haram 21 a wani hari da suka kai musu a jihar Borno. An hallaka 'yan Boko Haram ɗin yayin da suke ƙoƙarin kai hari a garin Sojiri da Kayamla. A wata sanarwa da rundunar ta fitar a jiya Lahadi ta ce sumaman ya biyo bayan wata hikima ta rundunar da ta yi wa 'yan Boko Haram sama da 100 wanda suka shiga cikin unguwar da nufin kai hari. Jami'an tsaron haɗin gwiwa da 'yan sa-kai sun farwa 'yan Boko Haram ɗin yayin da suka zagaye su bayan samun bayanan sirri akan shirin harin da suke ƙoƙarin kaiwa. An yi musayar wuta tsakani kuma A yayin musayar wutar, 'yan ta'addan sun yi ƙoƙarin kaiwa rundunar sojan farmaki, wanda rundunar suka yi nasara a kansu. Biyo bayan tasu wato bayan biyo bayan nasarar da suka samu, an tabbatar da cewar an hallaka 'yan ta'adda 21, yayin da ragowar tuni suka gudu ɗauke da raunin harbin bindiga a jikinsu. Daga cikin kayayyakin da aka ƙwato akwai kekuna, kayayyakin abinci, magunguna, kayan sakawa, makamai da sauransu. Jami'an sun ce za su ci gaba da aikin tabbatar da tsaro domin kawar da ayyukan ta'addanci a faɗin jihar. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
Sunana Faisal, wanda aka fi sani da Faisal Madaki Investment. To, da farko dai mun kawo muku kayanmu, muna cikin kasuwar baje koli na Trade Fair da ke nan Kano. Muna nan a layi na biyu daga hannun dama. So ga hijabai nan kala-kala da yadi mun kawo muku, kuma mun samar muku da sauƙi da rahusa. Sannan idan mun tashi daga nan kasuwar baje koli, za ku same mu a nan Ɗorayi, daidai U-turn ɗin garejin Kamilu. Ga wanda suke son kaya, ko bayan mun tashi za su iya samun mu a nambar waya, yanda ko ina a kowane gari kake ko kuma kowace ƙasa kake, za mu iya aika ma da kayanka cikin ƙoshin lafiya insha Allahu. Sannan muna da samfulan hijabai kala-kala, akwai normal hijab, akwai jilbab, akwai jakat, sannan akwai yadika na material iri daban-daban. Duk wanda kuke so insha Allahu za mu samar muku da shi cikin rahusa. Sannan za ku same mu a nambar waya kamar haka: 090 68 31 sai 2028.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku a labarai da shirye-shirye da muke kawo muku. Yanzu labaran zai ci gaba. Jami'an sojan Najeriya ƙarƙashin Operation Whirl Stroke sun kama wani fitaccen ɗan bindiga wanda ya ƙware wajen fashi da makami da garkuwa da mutane a tsakanin Benue da Taraba. An kama fitaccen ɗan bindigan a jiya Lahadi bayan samun wasu bayanan sirri a kansa, inda aka kama shi a garin Base da ke ƙaramar hukumar Ukum a jihar Benue. A wata sanarwa da mai magana da yawun dakarun Muhammad Umar ya sanya wa hannu a yau Litinin, ya ce dakarun sun kama Fidelis Gayama, wanda ake zargi da aikata ta'addanci na garkuwa da mutane da kuma aikata fashi da makami. Sanarwar ta ce binciken da suka fitar sun gano cewa yana wato wanda aka kama yana da alaƙa da wani dogo wanda ake nema ruwa a jallo, kuma shugaban 'yan bindiga da yake kai hare-hare a tsakanin Kante zuwa Wukari da kuma iyaka tsakanin Benue da Taraba. Bayan bincike da aka ci gaba da yi, jami'an 'yan sanda ma na garin Base sun tabbatar da cewar wanda aka kama yana ɗaya daga cikin wanda ake nema daga wato bayan zarginsa da aikata laifuka daban-daban. Dakarun, wato kwamandan dakarun Kingsley Chidiebere Uwa, ya yabawa jami'an nasa bisa ƙoƙarin da suka yi wajen kama wanda ake zargi, sannan ya jaddada aniyarsu na ci gaba da aiki domin tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma. A nan kuma hedikwatar tsaro a Najeriya ta ce ta ɗaura ɗamara domin tabbatar da cewar an gudanar da bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara lami lafiya. A wata sanarwa da hedikwatar ta fitar a jiya Lahadi, mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun hedikwatar Michael Onoja, ya ce dakarun sun yi haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro domin tabbatar da cewar an gudanar da bukukuwan lami lafiya. A cewar sa, sun umarci jami'an su na musamman domin tsayawa tsayin daka tare da kasancewa cikin shiri ta sama da ƙasa domin kai wato mayar da martani a dukkanin wani hari da aka kai a yayin bukukuwan. Hedikwatar ta ce ta ɗauki dukkanin matakai da za su kare dukkanin wasu hare-hare a yayin bukukuwan Kirsimetin da sabuwar shekara. Sannan ya tabbatar da cewa suna sa ido tare da baza jami'an su ƙwararru domin kula da shige da fice da kuma zirga-zirgar mutane domin ganowa da kuma daƙile shirin 'yan ta'adda. Dakarun sun kuma bayyana cewar za su kasance cikin shiri tare da ci gaba da jajircewa wajen tsare rayuka da lafiya da ma dukiyoyin al'ummar ƙasar. Daga jihar Zamfara kuwa, rahotanni sun tabbatar da cewar wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da wasu mutane da ba a gano adadinsu ba bayan hallaka mutum guda a wani sabon hari da suka kai. Ana zargin 'yan bindigar sun kai harin tun a daren ranar Asabar, inda suka kai har wayewar Lahadi suna hare-haren da suka kai. 'Yan bindigan dai sun kai harin ƙauyen wato Fananawa da ke ƙaramar hukumar Bukkuyum a jihar, sannan suka yi garkuwa da mutanen. Tun da farko dai wani mai suna Malam Sani wanda ya bayyana cewar an harbe mutum guda wanda aka kai shi asibitin koyarwa na jihar Sokoto, inda aka tabbatar da mutuwarsa. Jami'an 'yan sanda a jihar sun tabbatar da haka, kamar yadda mai magana da yawun 'yan sanda Yazid Abubakar ya ce jami'an su sun wato bazama domin kuɓutar da mutanen da aka sace, sannan kuma suna gudanar da bincike domin gano adadin mutanen da aka yi garkuwa da su. A cewarsa, an hallaka mutum guda, sannan an yi garkuwa da mutane biyar, sannan kuma akwai mutum guda wanda ya samu rauni. Amma sun bazama domin tabbatar da cewar sun kuɓutar da mutanen da aka yi garkuwa da su. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da abokan aiki ne da na karanta, Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.